الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كانت لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da na lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran. Shafi na bambanta daidai irin namu 192. Aya ne za mu tafi daidai, aya ta 10. Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Lallai mutanen nan da suka kafirce, ma'ana suka yi taurin kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, lan tughniya anhum shay'an amwaluhum wala auladuhum min Allah. Wato dukiyoyinsu ba su wadata musu komai da ‘ya'yansu ba su tare musu komai daga Allah. Yawma la yanfa'u malun wala banunun illa man atallaha biqalbin salim. Saboda haka nan ba ka tanadin dukiya ka tafi lahira da ita, sai dai ka tanadi aiki da kai da ita. Zunzurutun kuɗi, tsabar kuɗi kamar daloli da dinarori da azurfa, har gobe su ne kuɗi. In naira ce kana cikin ɗarɗar. Yanzu suna kuɗin, an jima sun zama bola-bola.
Shugabanninsu ma suna iya yin tawaye a ce nan da kwana 7 an daina karɓar su, wanda duk i karɓa ya karɓi banza. Maza kuma ishe su zaure. To kaga akwai haɗari. Amma dinariya idan ka ajiye, ba ran da za ta lalace sai dai ka yi asararta. Azurfa in ka ajiye tana nan a inda take. Ta bakin wani ɗan canji ke ce min yanzu shi a daddala da dinariya zai sa kuɗinsa a bokiti na ruwa, kai ma ka sako dalar ka a bokiti na ruwa. Ba sa yiwu, ba su haɗuwa. Aka ritsa ka a gida, kai haka ka rasa yadda za ka yi, kalle ko haka ka rasa yadda za ka yi, malam zuba su a shadda. Ba rijiya ba. Yaushe za ka sa su a rijiya ko ne a gan ka sa su a shadda? Me iyakaci dai za a dabalbalu. Idan suka wuce, shi to, ka tara ‘ya'ya kada makota su ji a cikin shaddan nan, sai dai asiri zai tonu. Na wurga dinari na miliyan 5. Ai za ka ji yara suna cewa ba ai ƙanshi ike ba komai. Mun shiga mulalu ce to ko a gaya wa makotan nan, ko a ɗebo leburori, ce wanda leburori ba su gani mu shiga uku. Dinari shi ne kuɗi, azurfa ita ce kuɗi. Duk mai hankali inda za ka ɓoye to nemi dinariya, nemi azurfa. Ko za ta ɗan faɗi asarar da za ka yi kaɗanci. Zuwa za a yi a narkar da ita a sake mata halitta ta zama wani abu. Dinarin shi ne dinari. To bar wannan magana ga baki da abin da ake nufi ainihin kafirai, ainihin dukiyoyinsu da ‘ya'yansu ba su tare musu komai daga Allah. Ke wanda ya zo da takawa. Allah ka ba mu takawa. Ya taqabbalu Allahu minal muttaqi. Wa ula'ika hum waqudun nar. Wancanan kaso ne makamacin wuta. Karewa a alama dole ne su shiga wutar da wutar za a kunna su. Kafin ta kama mutane ne za a zuba da duwatsu duwatsun da ake bautatawa. Wannan lamari haka yake tafiya tuntuni, haka yake tafiya a yanzu, haka zai tafi tun da nan gaba. Ka da'abi ali fir'auna, kaman al'adan gwamnatin fir'aun. Wallazina min qablihim, da gwamnatoci na kafirci da aka yi kafin fir'auna, irin su gwamnatin Namrudu da sauransu. Wannan ali fir'auna kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata dokokinmu. Fa akhadhahum Allahu bi dhunub, Allah sai ya kama su da laifukansu. Laifukan suka yi so aka sakamakon laifukansu aka kama su a duniya, haka can lahira. Wallahu shadidul iqab. Allah da tsananin uquba. Rai ba za ta yi haƙuri da ita ba. Akwai daga cikin mutane akan ji har a yi gasan ya goba ce bulala ce ni a je a yi an kama ni a laifi sau kaza. An min bulala kaza har gasa suke yi. Lokacin da likitan a wancan lokacin ya zuba ninki ne. Likitan Ahmad bin Hanbali je kurkuku. Ita da su suna hira, wannan a je a duba a gwamnati an taɓa kama shi sau kaza, wannan an kama shi sau kaza, wannan an masa bulala 100 sau kaza, wannan an masa menene sau kaza, sun ma saba kawai. Wanda ba a kama an masa bulala ba sai ce matsoraci ne. Lokacin da gangan ma zai aka take sai ya tsaya. Bulala ce, mu je muna santa, zaƙi take. Daga mutum a karon banza. Shi isa suka je suna ga Ahmad wa'azi, kaga ka haƙura. Kai ne shugaba a wannan zamani na malamai, kar ka ba da kunya, kada ka bi tsohon banzan nan. Ka cije. Mu an mana bulala a banza ma. Sata muke ake mana bulala ko mu ne. Ni an tafken saukara, ni an tafken saukara. Kai ko da ana ma bulala ana baka lada. Ka dage kawai ka cije. Ikon Allah. Sai wanda ake ce wani lokaci ma to ba za a ce ɓarawo da ranar sa ba, wanda ba ta da rana baka ce.
Amma suna ba shi shawara, ka cije, a banza ake mana bulala, kai kula da za a baka. A yau da za a kashe kala da kake da shi. Ka yi shahada. Qul lil ladina kafaru. Allah ya ce ka gaya wa kafirai, satughlabuna, za a rinjaye ku. Kamar yau. Malaman addini, ku gaya wa annan duniyan nan, satughlabuna. Yanzu kakka ɗauka wai an ce na sun ci nasara kenan. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ci gaba da zama inda take, wallahi za ta wargazo. Ko yau ko gobe ko nan gaba. Babu lokacin za a ce za ta wargazo, amma ita faɗo ƙasa. Wannan tabbas ne. Satughlabuna. Annabi ya faɗi an rinjaye su, kuma ya ce za a sake rinjaye su. Akwai hadisai, kun manta ne dai, mun karanta a cikin Tarbiyatul Aulad. Na daga cikin wuraren da nake son in sake karanta Tarbiyatul Aulad, ko ba a irin nan gurin karatun kuwa. Zai min fa'ida ne saboda wasu abubuwa da zan samu a ciki. Wa tusharuna ila jahannama, kuma za a tara ku a jahannama. Ina amfani? Wa bi'sal mihadu, shimfiɗa ta yi muni. Wurin kwana, wurin liyafa ya yi muni a ce mutum a jahannama zai huta. Kada kana lakum aya fi fi'atayn iltaqata. Tabbas aya ta kasance gare ku, sai dai ba ku gani. Kun ga alama. Alama ta tabbata a gare ku fi fi'atayn iltaqata, a cikin wasu rundunoni biyu da suka yi fada da juna. Wannan fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Jama'a ne suna fada don ɗaukaka addinin Allah. Wa ukhra, waccar kafira. Yarawnahum mithlaihim, suna ganin su ainihin kwatankwacin su. A ainihin dan ana cewa muminai ne zalla, suna yarawnahum, in an ce tarawnahum, kuna kallon su ainihin mislaihim, kwatankwacin ku. Ga dai tauraro can, ku kallo shi. Ad-damiru ayya damirin a'idun alal muslimina, wato ala uslubil iltifati. Wal asalu tarawnahum mithlaikum, shine asalin magana. Kuna kallon su daidai ninkin ku biyu. Kuna kallon su anin tarawna mithlaikum, kwatankwacin ku biyu. Ba mithlakum ba, mithlai. Wa yahtamilu an yakuna ad-damiru a'idan ala man ala al-mushrikina. ولكن الصواب أنه عائد على المؤمنين، لأن الله تعالى قلل المشركين، الله يا أنقنت مشركان في أعين المؤمنين ليقدموا على قتالهم، don su faɗa su yaƙe su, su gan su ‘yan tsirari ne iyaka. Za mu koma can, ya ce in an tafi ya raunakum a taraunahum mithlaikum, ko shine asalin magana. Amma ka duba aini ya raunahum, musulmai na ganin su mithlaihim, kwatankwacin su, ra'ayal ayn, gani na ido. Amma in banda ba don haka ba, annan can sun ninka musulmai uku. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi, ay wa man nasaru illa min indillah. Allah na taimako da nasararsa man yasha'u, wanda ya ga dama ya taimake shi. Inna fi dhalika la'ibra. Lalle a wannan ayoyi akwai wa'azi, akwai faɗakarwa, akwai izna li ulil absar, ga masu hankali, masu hangen nesa, masu hangen zuciya. Sharhul kalimat. Innal ladhina kafaru hum wafdu Najran wa yahudul Madina wal mushrikun wal munafiqun. Subhanallah. Arna nawa suka haɗu? Ba uku ba. Wafdu Najaran dai kiristoci ne.
Wa yahudul Madina yahudu ne. Wal mushrikuna mushrikai ne. Al munafiquna munafukai. To sai ya zama maganan ku kenan. Su huɗu ne suka yi taron dangi akan musulmai. Kuma amma a haka sai da musulman suka sha. Suka tsallake su, suka watsar da su. A ƙarshe suka dinga bin su ma ƙungiya ƙungiya suna fidda su daga garin. Illa munafukai su ba su fito fili ba, rabe rabe suke. Idza laqul ladina amanu qalu amanna. Yau za ka ga idan su a cikin jama'a shine za ka ga ainihin mutum ya zama sakaina. Sakaina ka iya ruwa. Ya iya jirgin sa. Ka tare da wa'annan idan misali ainihin ka yi wa wani faɗa sai zo yana tare da kai. In an jima ya fita ya tame shi a gida ya ce masa wallahi an cuce ka. Ni yadda ka san tashin fita lokacin. To haka ikon Allah sai kaga Allah ya dawo maka da magana har gida ba tare da ka biya kuɗi ba. Ba tare da ka shirya komai da Allah wani in an yi kaza ka ce kaza to Allah ka gano me ake a wuri ka ce oh yi zaman ka. Magana za ta zo maka kuma wallahi ba ta karyatuwa. To haka a yi abu a cikin jama'a ka nuna ɓacin rai ka yi zage-zage in an koma sai ka je ka ba shi haƙuri. Duk abin da kuke tare da kai wato fita daga munafunci. Gaskiya ne munafuki ya fi kafiri. Wallahi ya yi azabar da Allah ya bashi ta dace da shi. Fi darkil asfali minan nar. Ka saki jiki, ka saki bakin ka wurinsa. Sai kuma ya ɗiba, je ya faɗi. Ko da maganan alheri ne ba ka saki a wurin munafuki. In Allah ya yarda mun yi kaza sai a yi kaza. Kaga daga nan abin da muke buri kaza za mu yi. Nan gaba kaza za mu yi. Ba akwai ba da labari rudu haka kaza za mu yi, kaza za mu yi. Akwai wanda da gaske ne. Kun samu tushe kun ajiye kun bunde sannan ku dinga ce za mu yi kaza to ba kowa ke gawa ba. Ista'inu fi qada'i hajatikum bil khawatimi. Kana da buƙata to annabi na baka labari ka nemi taimakon yadda za ka ci nasara ta hanyar ɓoyewa. Ana kawo shi a neman aure, amma a nan wurin kaɗai ka bar duk wani bukatan ka ta duniya ka nemi Allah ya taimake ka ta hanyar ka ɓoye. Ba wai za a hau kan mimbari a faɗi duk abin da za a yi, mai neman yadda za a yi a mimbari to wannan maƙiyin Allah ne, amma dai ka bashi martaba mai sauƙi ka ce masa wawa ne. To wawaye ko akwai su. Amma maƙiyin Allah ke neman ku tona duk abin da za ku yi. Saboda kada daga nan sai ka gani ana leƙawa aka ga a da gaske ne. To daga nan za su fara shata da ku, zai wahala ku yi mai kyau, zai wahala. In kuka samu kuka yi abin kuma ƙarshen ta hanyar watsewa ta zo. Amma ku yi goma. Duk mai neman ya za a yi a masallaci, menene za a yi a masallaci, ka tabbata munafuki ne. Zai bi ne ya karya abu. Zai bi ne ko ya kai wa waɗanda za su karya. Ko ka sani ko kar ka sani, wannan abu haka yake a wurin Allah. Haka yake a wurin manzon Allah. In ban da ba dan Allah na kare mu ba, wallahi ba inda za a je duk abu da baka fara ya watsa. Kama taimakon Allah muke samu. Amma muna tare da jama'a, muna tare da jama'a, muna tare da jama'a. Malami Bahaushe na tare da aiki. Hai. Inda ma mutum zai gane aikin da da dama dama, amma wallahi ma baka san wane ne makiyinka ba. Sai ran da bayyana ta bayyana kuma babu yadda za a yi ka gaya wani. Ko da yake ya faru ga annabi. Abdullahi ibn Ubayyu ya cuce shi, amma ba zai koru ba, ba zai koru ba. In ka kore shi sai ya kusa tafiya da rabin Madina. Idan aka bar shi yana hana duk mai shigowa, yana kora duk na ciki, yana yamutsa duk na ciki.
Sai aka gwammace a bar ya mutsawansa da a kore shi. Ana da ƙarfi a kashe shi mana. Annabi ce a'a, za ta bayyana. Sai a tafi ana cewa Muhammadu na kashe ɗalibansa. Nan anna na duniya za su samu hujja, ai idan annabi ya ga bai wayo a cikinsu ya ga zai tadda shi sai kashe shi. In ya ga mai wayo zai gano ita masa asiri sai ya kashe shi, haka ake. Shi akwai bashi je abin da zai. Sai isa ba su koyo sai a hankali. Da mai faɗa muku da kodin ba a hankali ba sai dai du'a'i. Ba du'a'i na jama'a ba wannan. Ka koma daga kai sai Allah, ga ka gashi ka annaka tarahu. Ya Allah, ga kaza, ga kaza, ban sani ba, kai ka sani. Ina amfani da saninka. Ya Allah, duk mai son karya tafiyan nan yana sani ko dillali, dillali mai ɗaukan magana ya kai can, informan. Ya Allah ka san shi, ina roƙonka ka saka masa da abin da ya cancance shi. Allah kada ka jarabce mu da shi. Ma'ana ka jarabce mu ka ba shi nasara abin da yake a kanmu. Addinin ka ne, mu masu kuskure ne Allah kana gani. Ya Allah, duk mai mana gani gani, to Ubangiji ka saka masa da abin da ya cancance shi. Kuma wannan du'a ku dinga yin ta a sujada. Ku dinga yin ta a sujada mu tafi. Wallahi Allah gaskiya ne. Wannan du'a ku ji in kuna da ninkin haka ku ninka. Ba ware mutum. Wani zai yi kila ba haka ake tsammanin sa ba, tsammanin sa ake kila ba nan yake ba. Wannan haka za a ci gaba da yin wannan du'a ilal mamati. Saboda haka nan wannan sun taru, annabi na da Allah ya saka gaba abin da ya same shi. Eh, aka jarrabe annabi, to wai ba za a jarraba ba. Lan tuguni anhum, ai me yake da suna me yake da suna lan tuguni anhum, lan tujzi'u anhum wa lan taqiyahum azaballahi. Azaballahi ko idza halla bihim. Ainihin haka da ke tafiya daidai ne ko? Lan tujzi'a, lan tujzi anhum wa lan taqihim azabullah, ma'ana azaba Allah ba ta yankewa gare su. Tajazza abin ta yanke ta tsitsinke daga gare su, walan taqiyahum azabullahi. Ainihin ba za ta ko kuma dukiyar ake magana ko lan tuguni anhum amwaluhum, shine dukiyar nan lan tujzi wa anhum, ba ta wadata su. Tujzi ko ta saka musu da wani abu, ba za ta saka musu komai ba dukiyar nan, ba ta tare musu, ba ta kare su wahalar da suke a kanta. Walan taqiyahum azabullahi, kuma ba ta kare su daga azabar Allah. Allah ka kara musu da ta duniya. Idza halla bihim. Waqudun nar, wawun din ana masa fataha, waqud makamaci. Alwaqudu ma taqudu bihi nar, abunda kake kunna wuta da shi. Min hatabin aw fahamin, kirare ko gawayi, hajari na dutse, au gazi. Shine gas. Ai ba wai bature ne kakaro gas, kafin shi ma akwai tare duk duniya aka taro a gano wannan gas. Wato mun riga mun kaskanta kanmu, wa man yahud yaskunu al-hawanu alaihi. Kawai duk abin da mutum bai sani ba ce bature ne yayi, ba shi yayi ba. Haku da ka ba a ƙasa. Kada abi ali fir'auna. Wannan lamarin su kaman halayen fi gwamnatin fir'auna, ka'adatihi wa sunnatihi fi kufrihi.
Wa takdhibihim, da ƙaryatawansu, wa ma halla bihim, da abun da ya sauka gare su, min al'azabi fi dunya wal akhirah. Qul lil ladhina kafaru, akwai haru isti'nafu ibtida'i, wannan farawa ne lil intiqali minan nizarati, son somin za a fita daga gargaɗi ila tahdidi. Idan ana tafiya, ba a tafiya jangon fa, ya kamata ana motsi, ana motsi. Kana iya kai motsin da ba za a gane kana motsi ba, kana iya kai motsi a kai dole ma a gane. Mai sa Bahaushe ke cewa ai menene in an sara a hura, in an ce za ku ba ka bera yake sai dinga fere jikinka har kai jini baka ji ba. Don haka za a yi wa wa'annan annan. Sai dai Allah ya sa kada ya zama makami gare mu. Ni dai na faɗe shi saboda Allah. In akwai Allah a zukatanku zai gane da ku. Tafiya sannu sannu, ana feraya, ana feraya a tsaya, ana feraya, ana feraya a tsaya. An zo kallo sai a ɗaga sama. An ce kun sai mota ce, jirgin sama muke shirin shi. Wannan shirin da kuka yi, jirgin sama Allah zai ba mu musaya. Can su tafi wurin jirgin sama. Mun ba muna nan muna noma abu. Me za mu yi da jirgin sama? Ina za mu ajiye shi? Wannan ba sai na makaho ba, kayan ɗoyi. Amma ku tafi wajen inda za mu shirya sayo jirgin sama, ku hana, ku je can ku yi kusan kutu, ku je can ku yi duk abin da za ku yi. In kuwa fatanya muke so mu saya. Saboda haka nan haka wannan fara gargaɗi ne, tunda in an gama gargaɗi to fa ba abun da ya rage sai a fara barazana. Ba a barazana sai da kaya a ƙasa. Haifu tatalabul maqamu zalika, inda wurin yake neman wannan kayan aiki, a tara kayan aiki, a tara jari, a tara kaddarori, a tara abin da za a tara ta inda aka sani da ta inda ba a sani ba. Idh tabajjaha yahudu, don yahudu sun fara barazana. Idan misalin aka fara barazana da cika baki, to lokacin nan musulmi sai ya motsa da abin da yake tare da shi, ba da kwarmato ba. Da an yi barazana to ya kamata ana da nunki a ƙasa. Tabajjaha yahud wa tatawalu, sun yi girman kai wa annabi, ala rasulillahi, mukhawwifina lahu, suna tsoratar da shi, bi kalamihim, da maganganunsu, as-sakhif, na banza. Annabi fara cewa shine aka canza usulubi, aka ce qul lil ladina kafaru. In ka san Allah ya shirya, ya san ya kimtsa manzonsa, sai ta ce je ka faɗa masu kawai. Lil ladina kafaru ahum yahudul Madina banu Qainuqa. Ayatun fi fi'atai. Alfi'atu aljama'atu minan nas, jama'a daga mutane. Wa summiyat fi'a li'annaha yufa'u ilaiha, ana ji zuwa ƙarƙashin su a iya karewa, a iya katanguwa, a yarjo ilaiha fi waqti ishtidadi alharbi. In faɗa yayi faɗa to ana komawa ƙarƙashin fi'a, ka je ka fake da ita ku daɗawa ƙarfi ƙarfi. Wancan kenan fi'atai ne. Alama wadiha, an aika ga alama ce ta sarari a ainihin a wancan ayatun kenan. Aya ma'anan shi alama wadiha, alama ta sarari shi da aka dinga ma'alamu, inda za a tsaya, ma'alimu wurin da za a tsaya a yi tunani. Shi ne ko an ga dama in larabci mai ɗan sauƙi, mawakif. Kaman yadda muka yi magana, mu tsaya a kan kaza, mu tsaya a kan kaza, mu tsaya a kan kaza. Shekara ta ƙare, ya dace mu tsaya mu kalli kyawawan ayyukanmu da muka yi. A zatonmu dai kaza, mun yi kaza, mun yi azumi, mun je hajji.
'Yan uwanmu sun fara dawo. Mun yi sallah, mun yi du'a'o'i, mun yi kaza. Wannan ba mai yin wannan sai wanda Allah ya bashi rabo. To saboda haka nan, tunda Allah ya mana kyautar nan, ya za mu yi kyautar ta ƙaru? Sai mu gode. La in shakartum la azidannakum. Allah mun gode ma daga karkato da mu yau mun yi kaza, mun yi kaza, amma irin wannan ba a jama'a ba, sai kai mu gariya. Amma kai kaɗai ka zauna ka lisafto abin da kai, in kuwa du'a'i na gaba ɗaya ne, shi ma akan iya yin sa gaba ɗaya, amma ba wai za a dinga bin kuma wani, sai dai a dunkule. Muna godiya ga Allah gare ka bana ga shi mun yi azumi, mun yi tarawihi gaba ɗayan mu musulmai, mun yi kaza, muna gode wa Allah, sai a gode. Na biyu, amma ma'alam ɗaya ne, sai mu duba mun yi sabon Allah da yawa, mun kasa kaza, mun kasa kaza, mun yi kasa kaza, kaza mun saba a kaza, nan ma mu yi mu gani. Idan muka kalle shi a wannan wurin tsayawa muna kallon ayyukanmu, sai mu ga ya dace mu nemi Allah gafara, mu yi ta neman gafara. Falalar gafara ba sai an gaya muku ba. Sannan sauran nawa da suka biyo, biyu ko sai biyu da suka biyo baya, ko kuma ku je ku yi su, na yi tsofaffi. A guda ɗaya na yi mako wannan guda ɗaya dama guda biyu aka yi. Guda ɗaya ne aka yi, shi ne aka fasa shi kai haka, na biyun yana can. Sau da kan alama wadiha ba al-muslim me yake da suna fi'atani, al-muslimuna wa quraishun iltaqata, musulmi da quraishawa an haɗu fi Badar. Yu'ayyidu bi nasrihi, ma'ana yuqawwi. La ibratan li ulil absar, al ibra al idha, akwai wa'azi, akwai faɗakarwa. Wa ma ya'buru bihi dhul basira mawadi al khatari fayanju. In an ce al ibra al idha, sai ɗauko al ibra ma yu'baru bihi, abunda musulmi zai la'akari da shi, dhul basira mawadi al khatari fayanju. Yaushe aka yi wani accident ta dalilin ƙin bin hanya? Misalin a ce maka ga munan anguwan Ma'azu, in dai za ka je Nasarawa sai ka je anguwan Ma'azu, ka yi kwana. Da ya duba ya duba ya ce anguwan Ma'azu ga fa gidan man nan zan je, wannan mai in sha mai. Sannan sai na tafi uwa duniya, kila ma man ya ƙare min hanya, dan man ɗan ƙanƙani ne, bara in bi ta nan wo. In na ga motoci sun taho da yawa in tsaya, in suka wuce mu biyo su. Ya je dab da ya kusa kwanan ko mota ta turmushe shi. Sai ya aka yi biyu ya ce yana cewa muna cewa zagaya zagaya, wallahi yana ce ai nan nan zai ji kaka musiba kashi dan yan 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 ya ka ƙyale su kai kai shiru. Sai Allah ya kai mu, ni kuwa ran da na yi mota zagayawa zan dinga yi. Da dai in bi nan abin da ka kwandan ɗauki galan in je in sayo man in zo in zuba, zai fi min alheri. To wannan shine ka zama mu'tabir, ka zama mai lura da wuraren haɗari baka faɗa ciki ba. In ma dai kaddara za ta zo ta same ka, ta same ka, kana kuma haɗawa du'a'i, Allah ba mu neman ka ka kawar da kaddara, amma muna neman sauƙin ta. Tunda an ka riga ka shirya shi kenan. Ta ba muna neman Allah ya sauƙaƙa mana ita ta zama ƙarama, ta zama ƙarama. To yanzu wannan shine ma'anan ibra. La ibratan ma'ana ma yu'baru ko ma ya'buru bihi, mutum ya gitta ya je ya dawo, ya je ya dawo. Zul basirati mawadi al-khatari fayanju min al-khatari. Ma'anar ayati lamma asarra wabdu Najran, lokacin da wakilan Najaranawa Kiristoci suka dage alal kufuri, sun zo gari da gari sun sabu annabi, ya yi musu bayani, ya yi musu bayani, sun koma ba su da dalili, kuma suka cije kawai suna ɓata masa lokaci. A sai ka samu kalman da za ta raba ku.
Ko mutum ne zo kullum zai dame ka ce muƙabala, kullum zai ce baka ce maka muƙabala, ce to mallam ni ba muƙabala nake ba, ni kai aiki nake. Ni na son abin da za mu bauta wa Allah ne. Ce a'a, ka tsaya a tabbatar da kai makareci ne. Ce a'a, ba dai ka tabbatar da makareci ne ba, gashi nan ka kasa kawo dalili, da ka sai ka samu wata alaƙa za ta yanke tsakaninku. Wannan bai kamata mu dinga ɓata lokaci da kai ba, je kai da ka daina ina ba. Ba shi kenan ba. Haka dan wa'annan wakila suka matsa wa annabi ainihin alal kufri wat takdhibi wattiba'il mutashabihi, da ɗauko abubuwa masu rikitarwa min ayil kitabi, na ayoyin littafi, tunda dama turan ai allazina fi qulubihim zaygun yattabi'una ma tashabaha minhu, kuma ba don kuma ba ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wili. To sai suka dinga yin haka, ai ibtiga alfitnati wa ibtiga at-ta'wil min al-haqqi wal khuruj anhu. Sun hana komai, suna neman su dakatar da komai. Shikenan, tawa'ada Rabbu ta'ala jinsal kafiri. Allah sai ya gargaɗin jinsin kafirai min nasara. Maimakon su, shi musulunci ba da nasara ba kaɗai ke faɗa ba, yana faɗa da kowa mara gaskiya. Wannan ya tabbatar da musulmi ba a haɗa kai da shi wai don a taru a kau da wancan kafircin sa daga baya sa sosai kaza. A gaskiya zai tsaya, in Allah zai ba su nasara zai ba su ne gaba ɗaya, ba sa rabuwa da kowa. Illa in aka ce sa ya shiru, ba su jangolowa, ba su jangolowa. Maimakon kaga wannan ai kiristoci ne suka yi takanas ta Kano. To don haka nan maimakon musu aka haɗa har da Yahudawa masu kallo can gefe. Jinsal kafirina min nasara wa yahud wa arab, su ne mushrikai, wa ajam, can wa'annan Farisawa masu bautan wuta. Fakala innal ladzina kafaru. Kaga dukkan nau'in kafiri ya shigo ciki. Musulunci bai ɗaga wani mahaluki kafa, bai jin tsoron shi, tun da duniya ba tashi, baya shakkan kowa sai Allah da ya halicce shi. Bil haqqi lamma ja'ahum wa arafuhu, lokacin da ainihin ya zo musu da abun da bil haqqi lamma ja'ahum al haqqu kenan, wa arafuhu, suka fahimci gaskiya, ma'arifatan la lubsa fiha, sani da babu tukwikwiyawa a cikinsa, wala gumuda. Walakin mana'ahum min qabulihi, abun da ya hana masu karɓansa, alhifaza alal manasibi, saboda mukaminsu. Idan suka bi gaskiya, abun da suke samu daga gwamnatocinsu za su rasa. Malaman kenan. Sun ga annabi, sun fahimci annabi, sun ga ayyukan da yake na gaskiyarsa, amma suka ƙi bi saboda muƙami, saboda taro sisi. Wal manafi'i ha'ula'i jami'ahum, ani wal manafi'i, wal da abubuwan amfani, ha'ula'i jami'uhum, wa'innan gaba ɗayansu kafiran kenan. Sai yu'adhibuhum Allah ta'ala. Allah zai masa azaba ko da hannunmu ko da hannun shi. Fi nari jahannama, a wutan jahannama. Walan tughni anhum amwaluhum. Dukiyoyin da suka tara ba sa musu amfani. Wannan trillions da suke tarawa na dala da wancan lokacin din duk ɗaya ne, bai tare musu komai ran da wa'adi yayi. Za a ruguzo su ƙasa gaba ɗaya. Wala auladuhum, ya'ya da suke hayayyafa bai tare musu komai min azabillahi shay'a. Wa alam, ka sani kai mai ji mai karantawa, annahum, kafiran nan, waqudun nar. Ai ba kafirai kaɗai aka yau, to kafirai aka ce, ni ma na dunkule su, ma'ana nau'in kafiran nan. Nasara, Yahudu, mushrikai, munafukai, su ne makamacin wuta gobe kiyama. Allati mahadu laha bi kufrihim, wala allati mahadu laha, wanda suka yi mata shimfiɗa, bi kufrihim. Wa bi'sal mihadu.
Mahaduhu li anfusihim, sun shimfiɗa don kawunansu. Thumma akhbara ta'ala, nan Allah ya ba da labari annahum fi kufrihim, su ɗinnan a kafircinsu, wa inadihim hatta ya'tiyahum al'azab. Za su zauna wannan kafircin ba za su bar su ba. Kada ka ga duka duka zai je musu. Wato wanda ya riga ya bata kuma sai dai roƙon Allah, sai dai mu roƙi Allah kakka toshe zukatanmu. Ka buɗa mana zukatanmu. Wanda ya saba da ɓata, raba shi da ɓatan nan da wahala. Wa ina duhu hatta ya atiyahumul azab, har sai azaba ta zo musu. Kada abi wa adati ali fir'aun, halin su irin halin mutanen fir'auna. Shekara nawa Annabi Musa ya zauna da su yana fama? Roƙon da roƙi Allah ya halaka su, sai da aka shekara 40 abun bai faru ba. Gashi Allah ya ce kad ujibat da'awatukuma, amma bai yi aiki ba sai bayan shekara 40 aka ce. To saboda kanan Allah ce zai abu, sai dai ka sa ido. Zai yi ai a gabanka, zai yi bayan ka mutu. Amma dai ka san yaƙini Allah zai iya. Wallazina min qablihim, da na kafinsu, min al'umami allati kazzabat rusuluha, wanda suka ƙaryata manzanninsu, ka qaumi Nuh wa qaumi Hud, haka suke a jere, wa qaumi Salih, hatta akhadhahum Allah bil azab, hatta kai Allah ya damƙe su da azaba fi dunya bil hilaki wad dimar. To kaga hisa a gyara wa mutane, ko karɓi gyaran nan har gaskiya ne wannan gyara. Yadda muka yi sallah nan na magariba, ba abin da na ji mana tsoro maganan annabi. Sai ta fito fili. Menene ta fito fili? Ya zama mutane suna zaune a wuri guda da sun kasa ittifaqi da harshe. Sun kasa. Kuma wannan saɓani ba alaiwa a tasibu za ka gan shi ba iyaka, muwafaka za ka gan shi ba iyaka, kabbara wannan za ka ga kaman wani so ike yi tashi shi kaɗai. Misalin ku ɗauki yadda muke kabbara, ana tafiya Allahu Akbar, saboda kowa da kowa samu tafiya daidai, shi sai yake ce Allahu Akbar. Yayi muwafaka. Saboda Allah. Shi ne ake cewa idan har ba mu samu ittifaqi a saho, ba mu samu ittifaqi a magana ba, ba mu samu ittifaqi a ra'ayi ba, ba za mu ci nasara ba. In dai ka lura da sallan magariban nan, to sai ka ce kai, to Allah ba za mu fi dare ba. Wannan ya nuna dukkan zukatanmu daban-daban suke. Gangunan jikinmu ne a haɗe. Kai to me ke damunka? Kai ba za ka bi ka haɗu da wanda ka tarar ba, ran da ka zama liman, kai ma kai za a bi. In kabbara kan ka zo kabbara irin wanda kake Allahu akbar, to dole ma wasu dinga yi ta. Allahu akbar. Sabi Allahu akbar, rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. To haka dole haka za a tafi inda kai ne liman. To ko da ya su ka. Yadda kai ma baka bi wani ba. Kada ka yi mamaki a gidanka ka yi magana matanka su ƙibi, kai ma baka bi ba. Sai mu ta ce kasa ba. Sigar yadda aka taso dole ne misalin a ce maka to ko masu daka ba suna muwafaka ba, idan za su wani zai balle daga inda yake karo za a samu. Karo za a samu. Ballantana ce ko masu lugude. Dakan nan da suke tik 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 tik, idan ba zafin su ya zo ɗaya ba za a samu karo. An haka za ku wace ko za ta rafke wata. Ana bukatan abin da ke fita daga bakinmu ɗaya, abin da ke fita daga maganganunmu ɗaya, har magananmu ba ɗaya take ba, manufanmu daban-daban, mun ɓoye ne kawai muna zaune cikin jama'a, to za ka ga kuwa abin da ke fita ya bayyana ba. Daidai ne a tsaya kai a tattace waya ake so ainihi. A tafi bai ɗaya.
A fara daga lokaci kaza, ko da za ta zan to kai ko mu tsaya mu yi training mana. Ga yadda muke so sallolin mu su dinga kasancewa, sai mu tsaya mu yi training. Amma ba za an gyara wannan wani tono wancan, an gyara wannan, haka za ka ji magana tana baran kwato. Idan wannan ya yi Allahu akbar a shiga wannan sai ki. Sai ka samu nan shuru, nan an yi kabbara, nan an yi kaza. To kaga wannan zukata sun yi daban-daban. Ya yiwu asalin haka kila ya yi wa girman kai ya kawo mutum ba zai yi irin na mutane ba. Ban ansa ne ba, ba kaza ne ba, ka dubi da kashe sahu. Safan ka annahum bunyanun marsus. Yuqatiluna fi sabilillahi hatta al-amal law kuntum ta'maluna fi sabilillahi wa antum safuna wallahi amalakum yarbu wa yataqaddam wa yanmu wa yuzakki. Amma hadha ya'malu hadha wa dhaka ya'malu hadha, lakin ta'maluna. Amma law nuzira wa futtisha a'malakum sayara an-nasu ikhtilafatin wa akhta'a kathira li'anna qulubakum mutabayina. Mushkilan a zuci ne, zuciya ce daban-daban, ni ba zan bi wani ba. To kai ma ran da ka zo ka wuce gaba ba za a bi ka ba. Har yanzu ɗin nan akwai na ƙarƙashinka, amma za ka ga matsaloli, sai dai ba za ka tono wani ka ce wannan yaro bai da kunya, wannan mata ba ta da kirki, wannan bai da kaza. In an lura kai ma baka bi ba ne ba, ko wani tsohon abu ke bin ka, kai kuma yanzu ya bayyana, sai dai ka kama istighfari, ka fara tuba wa Allah. To Allah ya za mu yi mu gyara wayan abubuwa? Allah tuba muke gare ka, Allah ka haɗa kawunan mu, Allah ka haɗa zukatan mu, Allah ka haɗa kalmomin ba ana wahid kalimatana. To mai wahid kalimatana? Kalmar da za mu faɗi ta zama iri ɗaya. Don sau da dama ana bin du'a'o'in da ake, Allah ba a san me aka faɗi a du'a, menene ake so a tabbatar. Wahid kalimatana. A hirar ku kalman ku ba ta yi daidai ba. Yau ku duba yayin da za mu ɗaura aure sai da muka faɗa tukuna. Ni ko na yi musu haka ne da gangan don ina son a samu haƙƙin musulunci nan gaba mai zuwa su samu sauƙi. Na cewa ba zan ɗaura auren ba. Tukuna kun zo ɗaurin aure ne ku karantar da ni? Karatu kuka zo ku yi min ko ku kun zo na ɗaura muku aure? Na san sanda. Wannan na magana a'a kai ne kaza kaza, wancan na magana a'a kaza kaza, wannan na magana a'a kaza, an taru an sarke da tsana kallon su. Suka sauka sai ne na haukan su kuma. Na kada na ce to kai haƙuri, Allah Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri, Allah baka haƙuri, kai haƙuri. To shikenan zan yi haƙuri. To a shari'a ya ake? Shin a shari'a ni abu da na sani a shari'a, wannan zai ce yana nema. Inda kuskure mu gyara masa, amfanin mu kenan a wurin. Wancan zai ce ya aurar, inda kuskure mu tuna masa. Amma ba ku za ku tuna masa ba, ni ne aka ce liban ne zan tuna masa. Amma ba ku ba. In misalin ya tashi ya yi kuskure, ka gyara masa ya ce ƙarya ne. Wannan ma ce a'a kaza ne, a'a kaza ne, da magana ma za a bi. Kaga babu, sai a yi dambe kawai. Tun da ya bun haka ne to a yi dambe, a yi dambe. Kama abun da aka zo in ma ɓata na yi, to dole a jingina min wannan ɓatan, ne zan jingirbi ɓata na a lahira, ni zan jingirbi, amma tun da kuka zo nan dole ni za ku yi. Ni ga abun da na sani, ga yadda ake, ga yadda ake, ga shi nan a Izziya, ga shi nan a kaza, amma inda wani a faɗa min. Suka ce tuba muke. Tuba muke, a yafe min mana. Ce to shikenan, to ku yi shiru, ni ma na yafe muku don na san inda kuka taso al'adan wurin ku ne. To duk mai waya ya kashe. Kada ka kira, ba a kira, ba ka kira a masallaci. Ba a kiran ka ka toshe hancin. Kai ma ba za ka kira ba. Shikenan sai mu yi abin da za mu yi, in mun gama Mutum ya tafi je wurin kiransa. Kuma alhamdulillah, gaskiya sun ji magana. Sun ji magana, iyakacin magana. Don da muka tashi daga ɗaurin auren ko gaisa ba mu yi ba. Haka suka tashi suka tafi, galibanin suka koma waje, suka yi ta ‘yan zantukansu, suka yi ta ‘yan maganganunsu dai za ka ga ba su saba shari'a ba can. Ba a zauna a ɗakin Allah a dinga kakkaɓa dariya ba. To saboda haka ya za mu yi wannan abu mu iya haɗa, muna son a haɗa kalmar Najeriya gabaki ɗaya, mu a masallaci ba mu haɗa kanmu ba. Babu babba babu yaro a wurin addini. Babu babba ba yaro a wurin daidaita sahu, ba a san waye ma mai sahun ba. In an zo masallaci waye mai sahu? Liman ne, sai ko wanda ya ɗora ya taimake shi. Shi ke ta sahu. Idan aka je makabarta a rasa waye mai makabartar. Wane ne wanda za a bi nashi? Wata rana a ƙare da zage-zage. To wannan abubuwa ne ba mu iya maganin ɗaya ba, ballantana ko ina mu je mu sa baki. Amma da me ke damunka dan Allah, bawan Allah, me ke damunka ba ka so ka yi abu irin na mutane? So ake mu tsira tare. In akwai wani abu nakan nan kana da yaƙini shine fiyayye, shi kenan sai ka zo ka yi mana bayani, sai mu zo mu bi ka. Mu ci gaba da me muke nema, ba tsira ba? To kuma tsira dole shine daidai, to ku zo mu bi daidai. Amma kada zai ga abun, wannan ya yi shuru, wancan ya yi kabbara, wancan ya kwarma ya yi da ƙarfi, wancan ya yi daidai misali. Ma asabaku. Me isa mai ku? Gaskiya Annabi ce ai har abada kanku ba zai haɗu ba hatta an sahu bai yi daidai ba. To yaya kalma ta yi daban-daban? Dole wannan abu dai ina ga akwai alheri a ciki. Dalili, tun da shaiɗan yake nema sai ya hana a yi. Yana nuna akwai wani abu, domin wannan daidaita sahun, wannan tsara abun, ina ganin shaiɗan na jin haushinsa. Shi isa kowa ya sauko masa nashi, wannan ya sauko masa nashi, wannan ya sauko masa nashi. Muna nan muna bin ka aduwullah. Shaiɗan fa nake nufi. Muna bin sa ɗaya bayan ɗaya, muna roƙon Allah ya ba mu iko a kansu. Sai mun samo saiti, sai mun ga menene sirrin cikin saiti nan har da shaiɗan bai so a yi shi. Me sirri? Ku malaman makaranta ku je ku faro mana wannan abu daga can. Yaran nan masu ɗan hankali hankalin nan, ku masu in za a yi sallah ku kama hanya ku fita, ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Amana aka ba ku. Ni ban da lokacin da zan karantar da ‘ya'yana, ko kuma gashi kuna karatu. Na ga karatunku ya min, to har da tarbiyya ga ɗana nan. Me ake ba ku haƙƙin da kuka yanke? 2,000, to ga 2,000n ku. Shi kenan yanzu ba abin da ake nema ce ba abin da ake nema gare ka. Sai dai duk ran da aka kira ka ka zo. Duk ran da aka yi kaza ta mai ya ƙare ka zo. Ce to shi kenan. Insha Allah zan dinga zuwa ma ina ganin me ake ciki. Kai ba mu ma nan ban wayanka. Idan ɗanka yi ba daidai ba za mu dinga kiranka. Sai ka amsa. Sai a haɗu a yi ruddugu inda za mu kawar da wannan ɓarnan. Don in ka ɗauki ‘ya'yan naka kai ba za ka zuba ido ba. Kai kuma da aka ɗauko aka baka amanan nan sai ka sauke ta. Don da daman malamai suna ɗauka yin sallah ba aikinsu ba ne ba. Koyar da tarbiyya ba aikinsu ba ne ba. Hana ‘ya'ya su yi ƙarya ba aikinsu ba ne ba. Latti ba aikinsu ba ne ba. Menene shi dai kawai ya ɗauko karatu a ƙwaƙwalwansa ya buɗe littafi ya zuba karatu. Shi kenan kai gaban ya tafi abunsa in baka iya ba kanka. Wallahi ba kanka ba, kai ma har da kanka. Har da kanka. Da wannan abun shaiɗan bai san shi, to mu ko mu bi shi gaba ɗaya. Yau ba wata dubara da za a baku, wannan formula ce take nan guda ɗaya, duk inda kuka je za ta yi daidai. Ina in ka haɗo wannan ya haɗo ma ta can. Ka tuno wancan ka haɗo duk abun da za ka yi dai ma Allahi ko. Yaushe muka yi ma Allahi? Jiya ko ka zamo ma Allahi. Duk abin da za ka yi ka zama kana tare da Allah.
Kada ka kauce, kakka ƙara, kakka rage, amma hanyoyin Allah ya ba da su da yawa. In wannan ta gagara sai ka koma wannan, in wannan ta gagara sai ka koma wannan. Wanda har jahili ma ya san salo-salo. Jahili ma ya san in nan ya gagara ka koma nan. Ina in hagu ta haƙiya ka koma dama. In hagu bata baka ba ka koma dama, in ba dama ta ƙi ka koma hauni. A haka za ka ce nasara. To haka za ka dinga ainihin dole a taso wa ɓatan nan, dole a taso wa shaiɗan ɗin nan. Yadda ɓatan nan ya taso sai ya durƙusar da mu, to ma ya kamata mu tasan masa sai mun durƙusar da shi. Kada ka taimaka akan ɓatan ya durƙusar da mu. Ka taimaka yadda za mu durƙusar da ƙafar ɓatan. Wa fil akhirati, a lahira kuwa bi azabin nar wa bi'sal masir idza kana nar. Wa kana dhalika bi dhunubihim la bi dhulmihim, la bi dhulmihim Allah. Wannan abin da Allah ya musu na azabar nan, wannan inda ya mai da su ɗin nan, ba Allah ne ya zalunce su ba. Ainihin ba bi zunubin da zunubansu ne, ba Allah zalunta su yi ba, saka musu aka yi abin da suka yi, aljaza'u ne ya zamo min jinsil amali. ثم أمر الله تعالى رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أن يقول ليهود المدينة، يفتح يهودا ومدينة الذين قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم وند سكفتي والنبي لا يغرنك أنك قاتلت من لا يحسن الحرب فانتصرت عليهم يريدون قريشا في موقع بدر. Suka ce kai ba Yahudi shaidin kaya ne. Isa bai da magani sai biyu, ɗaya tabbas ɗaya shakka. Ba Yahudi kaga ya mutu kawai shine ka huta daga gare shi. A har ina raye to faɗa bai kare ba. Ko kuma ka kore shi daga inda yake. Amma an ka kore shi ma ba tabbas. Yana nan in bai dawo ba jikokinsa sai sun dawo. To haka yake. Amma lahiya lahiya ka kashe shi. Shikenan. Amma har wani ya sha akwai tsiya a baya. Yanzu ba a ganin Yahudan da ka fitar a Madina, yanzu su ne suka shirya wa duniya, suka haɗe da Kiristocin duniya sai an rusa Madina. Madina ƙasar kakanninsu ne. Ma'abocin karatun taswira ta gazal fikiri tun daga Falastin zuwa Furatu zuwa Sham, nan ne ƙasarsu suka ce. Falastin da ta fasa kan Nilu, Misra kenan. Ta sha kwana ta yi ƙasa tekun Indiya, ta ɓullo ta tekun fasa Iraki, ta tsallako ta tsallako ta dawo Falastin, kaga Madina na tsakiya. Suna ba za a zauna lafiya ba a duniya sai an fasa Madina nan. Wannan a maganganu daban-daban, tunda tarkatowa ake, can sun ce kaza, nan sun ce kaza, nan sun ce kaza. Ainihin sai an fasa Madina, an haƙe kabarin annabi, an ɗauki annabin an maishe shi Faransa, a kai shi gidan tarihi, nan duniya za su dinga zuwa suna ganinsa kamar yadda duniya ke zuwa Misira su ga Fir'auna. Sun yi mitin wannan ba wai 'yan iskan gari suka yi ba, ana 'yan iskan ne za mu ce kafiran gari masu ganin su da daraja, 'yan faɗa a jinsu a majalisa aka yi wannan tattaunawan, aka yanke lalle a duniya sai an yaka. In ku ba haka ba, ba fa za a daina bin Muhammadu ba. Target ɗinsu a daina bin annabi Muhammadu kawai. Wannan littafi na Muhammadu a binne shi ta hanyar sanyi-sanyi da lalama da dukiya da ba da mukami da ba da daraja da naɗa manya-manyan laƙabobi. Ba ka gani yanzu laƙabi kan laƙabi, doktor, professor, prof, wadda iya haka nan zan hada da wannan mukamai. Daga inda aka baka wannan mukamai kamar cin hanci aka baka kai lakos. A yanzu ka wuce alwala, ka wuce wankan janaba, ka fi ƙarfin wannan, ai sai jahilai ke yi, kai babba ne. Kabiru shaksiyati. Wannan magana ko kallo al'ajin makar al'ajinati sali me na ma kasa faɗi.
Ajnihatul makari thalasa. Ka ɗauko wannan littafin, duk zaka ga wanda yi magana ba jahilin duniya ne ba, masanin duniya ne. Duniya ma ta yadda ya yi karatu. Na zamanin da kuma na gidan. Daga irin makirce-makircen da aka haɗa. Zai ma sauƙi bin diddigin ka kalli inda za ka iya yi mai matsayi irin naka ya duba irin abin da zai kawo. Domin shi an taru. Za ka iya yin hannan, wancan zai iya yin wannan, wannan zai iya yin wannan. Idan kuka tattara za ku yi ƙarfi. Amma in zuciyar ku ɗaya, in ku ba zuciyar ku ɗaya ba, ko kun haɗu, wallahi jiki ko ka haɗa, baki ko ka haɗa, amma ba kai ko ka haɗa ba. Kowa ya tsaya a gefe, a haɗa baki, a haɗa baki. Idan abun da damƙa ya zo, yi wa wure shi. In ku ba haka ba, a fashe, kowa ya kama gabansa. Ba ka ganin ƙungiyar mu ba ta zuwa ko ina. Ana farawa yayya shekara 50 ta yi yawa, kowa ya kama gabansa, ko a datsa ta irin wani datsa wanda ba za ta rayu ba. In ana son ma aiki za a yi, sai dai a sako sabuwa. Haka suka ce wa annabi, la yaghurrannaka annaka qatalta man la yuhsinul harba. Muhammadu, kakka ruɗu ka yaƙi wanda ba su san faɗa ba, ba su zamo gogagge ba, gogaggu ba, ba expert ne a faɗan ba. Ka je ka samu su sokaye, ka samu ka ɓaɓɓalle, ka rurusa, ka karairaya. Ran da ka yi faɗa da buhu za ka gano ka yi faɗa da mutum. Fantasarta alaihim yuridu da quraishan fi mawqi'ati Badar. Suka daɗa wa annabi bakan magana, innaka in qabaltana sata'lamu anna nahnu nas. Inda kai aran gama da mu za ka san kayi aran gama da mutane. Ai wannan ko da kwai da dutse a kara. Musulmai ko tsaya, masu imani ko tsaya, dakarun manzon Allah ko tsaya idan da gaske musuluncin ku kuke. In kuma kun zo kun shigo da ku ci abinci, to fa bi saniyatuku. Idan zuwa ku ne don ku samu abin yi, don a taro a yi wani ne kaza, in wani bai da lafiya a tara masa kuɗi, in wani ya yi ya samu matsala a tara masa kuɗi, in wannan ya taso a yi masa kaza, to sai a ce Allah wadare da manufo. Ba ta mutane ba muke yi, ta addinin muke yi. Kuma mu mun yadda a addinin ba za mu iya kulla ɗan wani abu ba, sai dai mu samu wata ƴar kaddara mu aje masu. Mu kafa abun da muke gani na daidai da wannan zamanin, a samu 'yan kaddarori a ajiye masu, daga nan a bi su da du'a'i. To yara, Allah ya taimake ku. Ga ɗan kayan aikin da aka iya tara maku. Ku ɗauka ku faɗaɗa, ku ɗauka ku kumbura, ba an ce ne ba ku karɓa ku fara mulki. Wane ne zai shugaba, in ba wane ba sai dai a tafashe, sai dai tafashe ba. In Allah ya yarda akan kaza ta fashe. Lamma qalu qawlatahum hadhihi, da suka faɗi irin wannan maganan nasu, yuhaddiduna biha rasulullahi, suna buɗewa wai manzon Allah ido. Ka gafa irin dakarun da suka yi tare da shi, ka gafa irin imani da suka ce da Allah kwara nawa gimar la ya'rifuna al-harba wal muslimina, ainihin suna fusata musulmai. Amarahu an yaqula lahum, nan ne annabi aka ce ya faɗa musu lokacin raddi yayi. Domin kullum ana magana a kanka ka ƙyale, ana zagin ka, mutane suka yi shiru. A zagin nan za ku tantance shaksiyar ka ake zagi ko addinin ake zagi. Wanda ya zagi hijabi, annabi ke zagi. In ka zagi mai hijabi, to da mai hijabin kuke faɗa. Idan ka zagi mai ɗangale ɗangale wandan ka zage shi, to annabi ka zaga. Amma in ka zagi mai ɗangale wando, mai ɗangale wandon ka zaga, alaba shi in ya ga dama ya rama. In ya ga dama ya ga ɓata kansa lokaci za ka yi ka ƙyale ka. Amma in ma ina da abin da zai faɗa ma. Fudulu ne ake gudu. Fudulu in ka ga ɗan iska ne, bai da komai, bai da kowa, bai da addini, bai da manufa. Ba sai ainihin dankalin yaran ƙauye ba bini ka lalace. Ba ka bin sa ka lalace. Sai ka yi banza da shi.
Don tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗora masa abin da zai fitine shi a wannan duniya kafin a je lahira, da wanda ya kasance tare da shi. An ya kula lahum, yake musu ga naharu. Fi'lan faqad jama'ahum Rasulullah. Ba wai maganan annabi an gaya masa magana ina an ce qul lahum, ya ce ta muna da taro da ku. Qul satughlabuna, ka tara su maganganun da ka ji, maganganun da ake a bayan fage, na ji kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, wallahi la tuglabuna. Na ai da ran ya tara su ya gaya masu, yanzu abin da ya rage ranar fada. Za a yi fada kuma ina da tabbas za a bi ta kansu. Sallallahu alaihi wasallam. Imma dai mai mutuwa ya mutu, amma in dai rundunan shi ne sai ta ci nasara. Ko da an kashe shi, shi yaransa sai sun kai labari. Wa qala lahu ya ma'shara yahud ihdharu min Allah mithla ma nazala bi Quraish yawma Badar qabla an yanzila bikum ma nazala bihi. Wa qad araftum anni nabiyyun mursalun tajiduna dhalika fi kitabikum wa ahdillahi ilaykum. To, ya taron ƙurashi isa duk mumini bai ɓoye magana. In magana ta fito, ka zo ka faɗi wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma wallahi addini yake son rusawa. Wannan makarantar ya shirya za rusa, wallahi ka faɗe shi. Inda rabon mu yi masa gargaɗi ya dawo, to in ko da rabon yana so ne mu yi buga in buga ɗin shi ma sai a taɓa. Don duk wanda yake zai rusa ma abin da ke ciki ba da dole kai faɗa da shi. To saboda kana ya ma'ashara yahud ihzaru min Allah, ku ji tsoro daga Allah, mithla ma nazala bi Quraish, abin da ya samu Qurayshawa. Baggani kuna da yawa, baggani kun haɗa kai a ƙabilan ku, baggani kun haɗa kai daga garin da kuka zo, wallahi ku ba komai na babban za a wofi ne. Yadda Allah ya tashi bi ta kanku. Ma nazala bi Quraishin yawma Badar qabla an yanzila bikum, kafin sa'ika ta saukan maku ma nazala bihim. Wa qad arabtu, kun fa sani anni nabiyyu, mana annabi Muhammadu fa. Dan yanzu masu yi ma sharri suna nan suna jira anni nabiyyu, in ce ni annabi ne, sai su ɗauki iya nan su ziyara ce ga algarkar ya ce shi annabi. Anni nabiyyu ce to gashi nan. Ku ji da kalmominsa. To sai in ce maka na farko dai Allah ya isa. Na biyu kuma masu hankali ban baɗi ba, ina nufin annabi ne ice anni nabiyyu. Mursalun tajiduna zalika, kuna samun wannan maganan annabi Muhammadu annabi ne, mursali ne, fi kitabikum, a littafin da kuka yi imani da shi. Wa ahdullahi ilaikum, da alƙawalin da Allah yi da ku za ku bi shi. Kuma inda muka taso. Satugulabuna, a je a dawo za a rinjaye ku. Yuridu fil ma'araka, a bakin daga, baggani kuna da esfal, baggani kuna da gwanaye, baggani kuna duk ƙarya ne, wannan gwanin narkewa take. Wallahi mana inda dai ba ta shi faɗan ba. Baka gani ba irin abin da muke a yi ta yan tsalle-tsalle, a yi ta yan dubara-dubara, in aka ce aha abu wani sai ba Kabiru bismillah ajibe, sai ka rasa abin da za ka yi masa, dundu za ka yi masa ne in yi dame ka caca caca ta hannu ta kafa, kai ka ɗauke shi ka buƙa da ƙasa. Ai ba ce ka muƙa shi da ƙasa ba, ya ci ka yanzu ya ƙwace galbin. Duka aka ce ai a ga gwanintan zafin nama a duka, a ga sanin madaka, a ga zafin nama kana tsaye, yaro ƙarami sa maka foda a fiska, a hannu a fiska. Ya saba kawai kana tsaye kana neman inda a buhu za ka sashi, a ina za ka raji, ya je dai ka je maka kafa ana pat. Ka rufe ka da dariya, yaro ƙarami ya shafa ma foda kuma da ƙafa. Kana ne duk abin da aka koya maka ya ƙare a nan.
To haka lamarin yake, ga gwani, ga bel, ga wane ne malam, sai ka ga wanda bai san komai ba mai faskare. Ya yi masa duka ɗaya, ya tafi yana nema ya faɗi mace. To haka lamarin yake. Duk wani tanadi da aka yi in ba Allah a cikin rusasshe ne. Allah zai juyar da shi ƙarshen ta su waɗanda za su tara makaman da za ku yi amfani da su. Ai makaman manzon Allah mafi yawanci na Khaibara ne. Mafi yawanci da Khaibara ne duk makaman fasa gari, makaman huta kaza, makaman rusa ganuwa, makaman duk na Yahudawa ne. Aka ce to shikenan wanda aka sulhu da shi ku zo ku fita daga cikin garin amma kar ku taɓa komai na makami. Ku ɗauki abin da kuke so. Wani arna ma in ya rasa abin da zai ɗauka ya ɓata musulmai sai ya rushe timba. A ce misalin nan ne ke rodunan yake so. Shi kuma aurensa don kada musulmai su yi amfani da shi. Ya ce rodin yake so in fasa in ɗiba ka ce fasa ka ɗiba. Suna ma rusa mata nan musulmai in gurin ya yi duhu-duhu kar su je su jefa mana maje bato sai a rusa musu abin da kansa kuɗi ba gashi nan. Yukhribuna buyutahum bi aydikum wa bi aydihim wa aydil mu'min. Fatabiru ya ulil absar. Al'amura na Allah ne ba surutu ba ne ba da baki. Saboda haka nan ya sa a ce me yake da suna kai yuridu fil ma'araka wa tanhazimuna wa tamutuna. Za a fasa ku wannan haɗin naku da kuka haɗe, za a fasa ku kuma za ku mutu. Wa ba'da mautikum tuhsharuna ila jahannama. Kuma ƙarshe can za a tara ku a jahannama, kaga wannan tahdidi. Wa bi'sal mihadi jahannama. Mahattumuha ko kuka shimfiɗa ta kuka tanada kayan azaba a ciki li anfusikum bi kufrikum saboda kafircinku wa inadikum wa juhudikum lil haqqi da ƙaryata gaskiya da kuke yi ba'da ma'rifatihi. Wa fataha a'yunahum ainin ala haqiqa wa futiha a'yunahum aka buɗe zukatansu akan gafa gaskiya in za ku bi. Law ta'ammaluha an buɗe musu gaskiya an wadda musu ita an kashafo ta waje ainihin law ta'ammaluha lama tawarradu da ba su halaka ba. Fi harbi rasulillahi a wajen ainihin yaƙin manzon Allah ba za su iya yaƙinsa ba. Hatta hazabahu wa qatala man qatala minhum musamman Banu Quraiza wa ajala man ajalahu ya kore waɗanda suka yi kora. Ai kaga wannan da aka kora na su ne suka je suka haɗa wannan faɗan da duniya. Wannan da aka kora ɗin daga Madina na su suka haɗa wannan faɗan na duniya tun lokacin suke kulle-kulle. Ta kai aka yi yaƙin duniya na farko. Nasarar sama-sama ba ta yi musu ba suka sake kulle duniya yaƙin duniya na biyu. Yanzu na uku na hanya. Na uku na hanya. Su suka haɗa duk wannan tsiyatakan kuma ba abin da suke nufi karyawa sai musulunci. Da haka nan wannan fa'tabiru ya ulil absar ko ya ulil albab sawa. Ala haqiqati min wucewa da hatta hazabahum wa qatala man qatala minhum wa ajala man ajalahu. Wa hiya anna almuslimina alladhina qatalu almushrikin. Musulman da suka yaƙi mushrikai fi Badar wantasaru alaihim suka yi nasara a kansu kanu aqalla adadin wa anqasu udda. Sun fi su kaɗan wurin yawan jama'a, sun fi su kaɗan wurin makamai. Udda ba su da makamai na kirki. Wa ma'a zalika intasaru li'annahum yuqatiluna fi sabilillah. Faɗa suke don addinin Allah ya tsaya, don a yi adalci a ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Wal kafiruna yuqatiluna fi sabilit tagut. Har na ko faɗa yake suke yi don ƙarfafa maƙiya Allah. Dagutu wasshirku wazzulm wattughyan. A haka ne nasarallahu fi'atal qalila. Allah ya taimaki ‘yan jama'a kaɗan al-muslima.
Wa hazama al-fi'ata al-kafirata al-kathirata, ya karya rundunoni kafirai masu yawa. Falaw itabara al-yahud, kai hatta al-muslimuna bi hadhihi al-haqiqa lama tawarradu, da ba su bar hanya ba fi harbi ma'ar rasul sallallahu alaihi wasallam abadan. Al-muslima akwai naharu na ƙarshe. إذ كان عدد المسلمين 313 رجلا. A wannan faɗan Badar musulmai 313. Wa kana adadul mushrikina arabiyan ala 900 muqatil, sun haura mutum 900, sun tasamma dubu dubu haka. Ba mamaki ma sun kai dubu, rashin da tabbatarwa kiyasin da aka yi tabbas za su kai ainihin 900 da ɗoriya kaɗan. To amma zai yi haƙiƙa sun kai haka, tunda a yaƙi ka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu na da wuya. Shi dai kwatantawa. Eh? Da haɓaka sama, raba ala kaza, raba ala ashara. Kaga za ka nemi shi 10 kenan. Kamar a ce maka nifun wa kaza. Ina wuri. A inda wurin yake wahiyar ko fi harbi ma'ar rasuli abadan. Walakinnaha la ta'mal absar. Dai kai dai fa ido bai ba shi ne ke makancewa ba makanta, ba ido ne ke makancewa ba makanta mai muni. Walakin ta'mal qulub, zukata da ke makancewa, makancewa mai muni. Allati fi suduri, da suke cikin zukata, wa hiya al-basair. Qala ta'ala lahu qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata, yani fi Badar, fi'atun bima'ana jama'a tuqatilu fi sabilillah. Suna faɗa dan ganin addini ya ɗaukaka, ay ila'u li kalimatihi. Wa ukhra fi'a kafira, wancan kuma ga su can jama'a ne kafirai, tuqatilu fi sabilit taguti, suna yaƙi don ɗaga kalman ɗagutu, ɗaga kalman tawaye. Yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. An yi shi a baya gashi nan ma. Ay ra'al muslimuna al-kafirina mithlaihim, musulmai sun ga kafirai nunkin su biyu, ay mithlai adadil muslimin. Wa hadha ma'ana at-taqlil, wannan shine ma'anan an rage su. Inda sun gan su ninke uku, kila da ba su iya faɗan ba. Idil kafiruna tis'u mi'ati fara'auhum 600, aka ga an rage su. Wa huwa at-taqlil al-madhkur. Shikenan mu koma inda muka taso, yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn liqurbihim minhum, don kusancin su da su. Wa ma hadha nasara Allahu al-aqalliyyata al-muslima. Haka Allah ya taimaki wa'annan ‘yan kaɗan ɗin nan musulman nan. Wa hazama al-akthariyata al-kafira, ya rusa masu yawan nan kafirai. وذلك لأن الله تعالى يؤيد بنصره من يشاء. Allah na yin taimako da nasararsa wanda ya ga daman taimakawa, fa ayyada awliya'ahu, ya taimaki waliyansa, wa hazama ada'a. Wa inna fi hadhihi alhadisa, a wannan hadisa da ta auku tsakanin annabi da Quraishawa, la'ibara, akwai abin da za a yi la'akari da shi mutum ya kiyaye halaka. Wa'iza me na ku aka rubuta masu sababbin bugu-bugun nan? Na ce wa'iza gaba. Ban na gaba gani. Wa mutafakkirun da ko shine mutafakkirun ne, walakin liman kana za basira. Na'am, shikenan. Akai da uku.
Shikenan, je ka. Nan ainihin la'ibratan wa idatan wa mutafakkirun, walakin liman gawa kana za basira, kana za basira. Amma man la basirata lahu, wanda bai da basira a gare shi, fa innahu la yara shay'an hatta yaqa'a fil hawiya. Baya tuna anni, baya abin har sai ya faɗa hasarin tukuna. Eh, to abin mutafakkirun ishe ko idatan wa mutafakkirun, amma na mun yi wani gyara nake son in ji shi wa mutafakkiran.
Kiran muka yi gyara.
Eh, to ina littafin da muka gyara a ciki? Na je na ga gyaran, ban san idan na ɗauko shi ba.
A lokacin A lokacin duka aka kasa muka gyara.
Eh. Yawwa. To kila a cikin nan, saboda akwai kawai galiban ba ka duba littafin ne. Ko da an samu wanda ya gyaran, kila ba ku lura ba a sababbi sababbin nan. Ko ya dubi nashi. Mutafakkiran ne. Kaga idatan wa mutafakkiran ko wa mutafakkaran ga masu tunani. Walakin liman kana za basira, liman kana za basira. Amma man la basirata lahu fa innahu la yara shay'an hatta yaqa fil hawiya. Qala ta'ala inna fi dhalika al-madhkuru lahu la ibratan li ulil absari. Hidayatul ayati, abubuwan da ayoyin suka koya mana suke shiryatar da mu zuwa gare su, ya tsamo abu shida wanda abun ya fi dubu. Al-kufru muwarrithun li azabi yawmil qiyamati wal kafiru mu'azzabun qata'an. Wato kafirci muwarrithun, mai haifar da li azabi, ga azaba ne yawmal qiyamati, na sabbaba azaba a lahira kafirci. Shi kuwa kafiri wanda ake wa azaba ne tabbas. Wannan aya ta nuna mana qul lil ladina kafaru. Na biyu, al amwalu wal auladu war rijalu wal itadu mahama katharu lan yaganau min ba'thillahi shay'an idza aradahu bil kafirina fi dunya wal akhirah. Wato dukiyoyi, ‘ya'ya, tara yara, an ce yara ba wanda aka haifa ba, mayaka, gwanaye a yaƙi, tara kayan faɗa, duk inda ikai da yawa, lan yughnu min ba'sillahi shay'an, bai taya komai daga yaƙin Allah. In dai Allah ya turo rundunarsa, to ita ce fa za ta yi nasara. Idza aradahu bil kafirina, in Allah ya nufi azaban ga kafirai ainihin fi duniya wal akhirah. Na uku, az-zunubu baridul azabi ala ajilu azabi ala ajili wal ajili. Shikenan, shi zunubi jakadan azaba ne, jakada ne, sababi ne na azaba. Zina, luwaɗi, mace ta tara da mace, sace-sace, cin amana, ƙarairayi, wannan jakadu ne duka na azaba. Duk inda wa'annan suka bayyana, sai Allah ya saukar da azaba wurin. Inda za ka bibi duk inda aka yi rushe-rushen nan, a samu a san ba abun da aka rubuta a jarida ba, ba abun da aka rubuta aka zama masu yawon kallon abun na ce wai mutanen nan kafin Allah ya sa kawo wannan girgiza da ƙasa ne suke yi a wurin. Mutanen nan waɗanda aka ƙone kafin a yi abun da aka yi ɗin nan, shin a nan ko garin ba sa wani abu?
A da wanda suke zaune a nan ba su da wasu fitintinu a tsakaninsu. Tabbas in ka duba sai ka gansu da wasu fitintinu. Duk inda Allah ya saukar da azaba, to mutanen nan sun saba wa Allah. In ka ɗauki guda guda, duk ran da ka tsinci kanka cikin wata masifa ka rasa inda za ka yi, ba abin da za ka tuna sai zunubanka. Zunubanka ne suka jama abin da suka jama. Yi ka ce az-zunubu baridul azab. In na gaba ɗaya ne zai shafi ƙasa gaba ɗaya, in ɗaiɗaiku ne zai shafi wayannan ɗaiɗaiku. Azaban nan imma al'ajili ta yanzu yanzu, wal ajili da ta nan gaba. Akwai naharu. Shahiduhu min kitabillah. Kun san ana ta magana aka zo wajen zunuban nan, wani na nan shi bai laifi ba, Allah ne ke jarraba shi zai bashi lada. Lalle kuwa. Ga annabi ya samu matsala ya ce zunubansa ne, amma kai ba zunubi kai ba, jarraba ka aka za a baka lada. To in haka nan mai kai, ko da za ka ko da daga faɗuwa rana zuwa yanzu ina ƙarshe ka yi wasu sabon. Daga faɗuwa rana zuwa yanzu, wanda ka cancanci azaba, ka yi wa Allah rashin mutunci, ka yi wa Allah jara'a da ta cancanci ladabtar da kai, ya ƙyale ka ne kawai. Man ya amal, to hujjan haka, man ya amal su'a yujza bihi. Duk mutumin da ya saba, ya aikata sabo, ya haɗa kai da macuta, to ko sai an saka masa da wannan sabo. Tabbas sai ya gaishe. Wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum. Abubuwan nan duk da suka same ku na mace-mace, na hana noma, na gari komai ya tsaya, kaya ya kafe, kaya ya yi tsada, wannan yi kaza, wannan fa bima kasabat aydikum, sakamakon ayyukanku ne. Kalma da kalma. Wa ma asabakum, abubuwan nan da suka same ku kaman yanzu, min musiba, na musiba daban-daban iri-iri, rashin tarbiyya, sare-sare da soke-soke da wane ne, bima kasabat aydikum. Wa ya'fu an kathir, ya ma yafe da yawa. Shi kenan mu koma inda muka taso. Zammul fakhari wat ta'ali wa su'u aqibatihima. Zargin fariya da girman kai da mummunan aƙibarsu. Al'aqilu man itabara bi ghairihi. Mai hankali shine wanda ya wa'astu da wanansa. Wala ibrata li ghairi ulil absar. Ba a fa'ala akari da wanda ba su da basira. Ai albasair. Babu tunani, babu ibara ga wanda bai da basira. Ya shafe basirarsa. Ta hausan yara suka ce damsul basira ta ya same shi. Sadaqa khabarul qur'an. Ani ko sidiqu khabaril qur'an. Gaskiyar labarin da qur'ani ya bayar, duk labarin da qur'ani ya bayar da shi gaskiya ne. Fi ma akhbara bihi al-yahuda. Cikin abin da ya ba Yahuda ya ce satuglabuna kaifa ra'aita. Kada gulibu min hazimatihim. Fakana hadha dalilu sidiki alal qur'an. Wannan ya zama hujjan abun da qur'ani ya faɗi gaskiya ne don ya auko kalma da kalma. Ainihin annal qur'ana wahayullah. Wa anna muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ainihin rasulullah. Wa anna al-islam dinullahi al-haq. To nan za a tsaya kenan ko? A'a, ya aka 22 har yanzu? Yanzu kan 23. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.